Taskar Labarai. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da waraka, sannu mu kuma da sake kasancewa da kai ta cikin wani sabon shirin na Taskar Labarai. Shirin da bisa al'ada ya saba kawo muku labaran ban al'ajabi, ban mamaki, ban dariya da ma ban tausayi, wani lokacin ma har da ban haushi. A cikin shirin wannan lokaci a kuma rahotonmu na guzurin gobe alkiyama za ku ji abu na uku da ya bambanta musulmi na ƙwarai da yawancin musulmin wannan zamani.
Za su haƙiƙice wai son ka suke saboda Allah, amma idan kai duba na tsanaki sai ka gano ƙarya suke, wata ni'ima ta duniya suka ga a hannunka take, ko za ka ɗan ɗebo musu ita.
Bahaushe dai tuni wani zance inda ya ce ɗaurowa take wai ake ɗaura mai ɗaurewa. Zancen kenan da yanzu haka wani alƙali ya murza gashin baki ya kuma ɗaure ɗan uwansa alƙali. Tarƙashi.
Kadi Umar Lawan Abubakar ya ba da umarnin tsare shi a gidan gyaran hali zuwa ranar 23 ga watan Satumba.
Ƙarin kuɗin man fetur yanzu haka ya fara jefa yanayin ilimin ɗalibai cikin mawuyacin hali.
Zuwa Brigade bai fi ₦100 ba, amma yanzu ana ce mana 200, 150.
Kuma muka san ba kuɗin makaranta ake bamu da yawa ba, gashi yanzu mai yayi tsada, dole mu yi trekking.
Gumu dai aka ce wai ta fara gumu, domin kuwa maridan marasa lafiya da ke kwance asibiti fa su ma an ce sun fara miƙa wuya da wannan rayuwa, wane mutum.
Banni da yara guda uku ƙananu sun tafi Katsina wajen gaisuwa, an je an yi kidnapping ɗin su, an kai miliyan 2 za a karɓo shi, gashi yanzu ba mu da abincin da za mu ci, yau kwanan su 14.
Waɗannan da ma wasu daɗaɗɗen labarai na nan tabbata cikin shirin na Taskar Labarai tare da ni Husaini Kabir Minjibir. Amma kafin nan bari mu leƙa sashen 'yan talla.
Sakamakon damallamar harkokin gine-gine tare da kaucewa ka'idojin gine-gine a jihar Kano, yanzu haka gwamnatin Kano ƙarƙashin jagorancin haziƙin gwamna Jangwarzo mai kishin Kano da Kanawa Alhaji Abba Kabir Yusuf ta kafa kwamitin karta kwana wanda zai fara aikin tabbatar da farfado da jihar Kano ta hanyar gyara da ɗaukar mataki kan duk wani gini da aka yi shi ba bisa ka'ida ba. A saboda haka ne gwamnatin ke ƙara kira ga duk wani mutum da ya san yayi gini marar kan gado wanda aka yi ba bisa ka'ida ba, da ya tabbatar ya cire ginin ko kuma ya je ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano domin tantancewa da ɗaukar mataki. A sani cewar wannan aiki za a fara shi ne ba da daɗewa ba, domin wajibi ne gwamnati ta cika alƙawuran dawo da Kano cikin hayyacinta da ta ɗauka. Da fatan al'umma za su ba mu haɗin kai. Wannan saƙo ne daga ma'aikatar ƙasa da tsare-tsare ta jihar Kano.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Hannan ya Rabbu ya Rahman ya Dayyan.
A duk lokacin da aka ce hankali ya gushe, to hankali ne ke nemo shi, kamar yadda ulama magada annabawa a yankin karamar hukumar Dala ke roƙon Allah maɗaukakin sarki Honorable Manir Sharif Bawa ya zama sabon shugaban karamar hukumar Dala.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala zati bi zati ala sayyidina Muhammadin wa ala ahli baitil abrari wa sahabati al akhyar ajma'in. Ya Allah ya Allah anta Allah bale wallahi anta Allah la ilaha illa anta Allahu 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 ya rabbi ya rabbi as'aluka bismikal azim tamil kabiri wa bi jahi sayyidina Muhammad al Muqtari. Allah ga Sharif Maniru nan, Allah tusallit alaihi jabbaran anidan wala shaytanan maridan wala insanan hasudan wala da'ifan wala barran wala fajiran wala abidan wala anida. Allah ga Sharif Maniru nan mun kashi kofarka. Allah ka san muradinsa, Allah ka san nufinsa, ya taimaki talakawa da marasa ƙarfi a cikin rayuwarsa, ba burinsa tara kuɗi ba. Allah ka tabbatar masa da nasara, ka ɗora shi akan wannan kujera sari'an qariban bi hurmati ismikal azami wa nabiyikal akrami sallallahu alaihi wa sallam.
Ake ina ta jiran jikin ce mun shinkafa ta ƙare?
Ai tun da ka koma siyo mana shinkafar Sultan Rice, abincin wani watan sai ya tadda na wani watan saboda auki.
Ai kamfanin Sultan Rice Mills Integrated ya zo da alkhairi, shinkafa 'yar gida wadda ta samu aiki a hannun ƙwararrun ma'aikata da Ingantattun injina, ga daɗi ga kuma ƙamshi.
Sultan Rice kuma akwai daɗin dahuwa, ga bata caɓewa.
Ga ta sharshar ba tsakuwa hajiya ta.
Ga kuma auki.
Ai kawai kin san me?
Ina jin ka.
Shinkafar Sultan, sarki a suna, sarki a daɗi. Dukkanin magidantan da ke burin samun sauƙi a hidimar gida da kuma samun dacewa da shinkafa gangariya daidai da wannan zamani ya kamata su koma hulɗa da Sultan Rice.
A ina kamfanin Sultan suke ne?
Suna nan a kilomita 11 Hadejia Road, Kakar Village.
Gaskiya mu dai shar da mu.
Kwarai kuwa, ai ina ga kamar waccan magana ma da ta yiwuwa a wancan lokacin yanzu ai za ta iya yiwuwa ko?
A'a.
Sultan Rice, sarauniyar shinkafa a fagen biyan buƙatar iyali.
To madalla, ma sauraro kamar kullum baraya ma ya yi labulan shirin da rahotonmu na guzaran gobe alkiyama. Da a yau za ku ji abu na uku da ya bambanta musulmi na ƙwarai da yawancin musulmi na wannan zamani. Malam Ɗayyabu, ya bambancin yake?
Kamar yadda Bukhari da Muslim suka rawaito, musulmi masu soyayya don Allah suna inuwa al'arshi ranar alkiyama, don haka ne musulmi na ƙwarai suke yin soyayyarsu saboda Allah, saboda su dace da tsira a lahira. Amma abin takaici shine yawancin musulmi na wannan zamanin za su haƙiƙice wai son ka suke saboda Allah, amma idan kai duba na tsanaki sai ka gano ƙarya suke, wata ni'ima ta duniya suka ga a hannunka take ko za ka ɗan ɗebo musu ita. Kana hana su wannan abun duniyar sai gaskiya ta fito fili cewar ƙarya suke, ba dan Allah suke son ka ba, har ma baƙaƙen maganganun da za su riƙa faɗa a kanka sai jama'a ta gano ashe dama tun asali ba son ka suke ba, da suka rasa abin da ya kawo su shine abin da ke zuciyarsu ya fito sarari. Allah ka ba mu ikon fifita lahira a kan duniya, domin soyayya dan Allah sai wanda ya san Allah kuma yake fifita rayuwar lahira akan ta duniya ne yake iya gwada ta. A shirinmu na gaba idan Allah ya amince za mu kawo muku abu na huɗu da ya bambanta musulmi na ƙwarai da yawancin musulmi na wannan zamanin. Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To Allah ya ba da lada. Daga rahoton na guzurin gobe alkiyama kuma masu raro bari shirin ya kalli wata Hausa da ɗan Hausar ya yi, wanda ya ce ɗaurowa take wai ake ɗaura mai ɗaurewa, inda wata kota a nan jihar Kano ta ingiza ƙeyar wani alƙalin bogi zuwa gidan kaso domin dai ɗiban gabza. Wakilin Taska Sahabi Abdullahi ɗan Liman Sharaɗa na da ci gaban labarin wannan turka-turka.
Dubin alkalin bogin ta cika ne bayan da ya gabatar da kansa a matsayin alkali daga jihar Jigawa a gaban kotun musulunci da ke unguwar Kurna a karamar hukumar Fagge. Asirin alkalin bogin ya toni ne a lokacin da ya je kotun neman belin wasu mutane biyu da ake zargi da laifin damfara da cin amana. Kotun ta amince da bashi belin mutanen ne a bisa sharaɗin sai ya kai jami'an kotun gidansa, amma nan take ya ki amincewa. Da aka tsananta bincike daga baya sai aka gano cewa ungulu da kan zabo ya yi, ma'ana ma'aikacin shari'a ne amma bai taɓa zama alkali ba. A lokacin da aka gurfanar da shi ya amsa laifinsa, sannan ya roƙi alkali ya yi masa sassauci. Kadi Umar Lawan Abubakar ya ba da umarnin tsare shi a gidan gyaran hali zuwa ranar 23 ga watan Satumba domin ɗorawa daga inda aka tsaya a batun shari'ar. To fatan Taska a nan shine Allah ya shirya wannan alkalin bogi ya sa hakan ya zama izina ga 'yan baya. Sahabi Abdullahi Ɗan Liman Sharaɗa, Taskar Labarai.
To sahabi, gaskiya da gaskiya kenan, wai malam ya sai malam. Yanzu kuma sai rahoton kuturin Kano da Taska ta yi da nufin jiyo halin da malam talaka yake ciki biyo bayan kunji-kunjin da ƙarin farashin litar man fetur ya sabbaba wa 'yan ƙasa ba tare da sun tsammaci faruwar hakan ba a faɗin wannan ƙasa ta tarayyar Najeriya. Wakilin Taska Aliyu Halilu Ahmad Getso ya shirya tsaf, zai kuma ba mu musha game da wannan al'amari.
Yawa-yawan 'yan kishin ƙasa wanda kuma yawancinsu sun shaida yadda aka yi ta hawa da sauka dangane da sha'anin ƙarin farashin litar man fetur a Najeriya tsawon loto sun ayyana ƙarin farashin man fetur da ya shiga rana ta biyu a Najeriya lamari ne da aka jima ba a tsammaci aukuwarsa ba a tarihin ƙasar nan. Yawancin manyan da suka haɗar da 'yan takarda dattabai sun ayyana ƙarin da cewar ya zo a daidai lokacin da hankalin ɗan Ɗan Najeriya ba zai yarda ƙasar nan ƙasa ce da ke tafiya a bagiran gwamnati ta jama'a don jama'a saboda jama'a. Wasu al'ummomin ƙananan hukumomin jihohin Kano da Katsina sun ayyana sha'anin ƙarin na man fetur da cewar ya zo a daidai lokacin da jama'a ke cikin halin jiran tallafi ko ƙaƙa, biyo bayan cewa ga damuna ga zillimi na abin da za a ci daga nan zuwa can.
Ni da suna na Muhammadu Kabiru, nan muna garin Bakori ne, jihar Katsina ba. Rayuwa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, mun tsinci kanmu a mummunan rayuwa tsakani ga Allah.
Da kai inna lillahi nan sai nake zaton ko maganar tsaro za ka yi, kuma ban maka jajewa ya sha'anin tsaro a jihar Katsina.
Gaskiyar lamari, magana tsaro fa dai Ubangiji Allah ya kawo mana sassauci.
To bayan tsaro kuma ya za a bayyana yanayin da ake ciki yanzu na ƙarin kayan masarufi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Game da ɓangaren man fetur ɗin nan, tsakani ga Allah abin ya ta'azzara.
Ta ina wannan ƙarin mai ya taɓa rayuwarka da ta iyalinka?
Gaskiyar lamari, ta ɓangaren abin da zan biya nake biya, saboda daga cikin ainihin wani lungu nake. In zan zo Bakorin nan neman abinci, da ka ₦100 nake biya kuɗin babur a kawo ni cikin Bakori.
Yau nawa ka biya?
Yau ₦300 kawai na kawo na baya.
An ƙara 200.
An ƙara min ₦200.
To gashi ka zo a wurin sana'ar ka na ganka a garin Bakori. An sa za ana sa ran samun abin da aka fito nema?
Gaskiyar lamari, har yau halin da muke ciki a yanzu ɗin nan da na zo wajen yanzu muna misalin ƙarfe 3:30 Na yamma.
Na yamma.
Tsakani ga Allah, daidai da ₦100 ba ta a jihuna yanzu.
Kuma akwai iyali?
Ina da iyali, Allah ke ci da mu, amma ta sanadi na ina ci da yaro kayan guda bakwai, tun da uwarsu takwas kenan.
Takwas ga kana tara.
Gani na tara.
Gahi ƙarfe 3 na yamma.
Na yamma.
Gahi ba jaka ɗaya a hannunka.
Amma ban da ₦200 a jihu.
Tsakani da Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ni mai magana sunana Idris Yunusa Getso. Fitaccen suna da aka fi sani na da shi Idi Adanna. A matsayina na mai yawon duniya da na shiga daidai shekara 50 da nake da ƙafafuna, wanda Buhari ya wa Shagari juyin mulki tun shekara 40 kenan daidai a yanzu ba ɗaya da muke ciki. Ban taɓa ganin ibtila'i da bala'i wanda muka tunkara ba, musamman ranar da za mu abun nan ba. Shugabannin nan namu da muke zaɓa, lallai mun yi zaɓe, mun zaɓi PRP, mun yi ma ɗan majalisar da takalmin shi ke nuna motarsa, bai ma san komai ba, amma adalcin ko gwamnatin tarayya ta yanzu bata kama wancan adalcin ba na ɗan majalisar nan. Amma yanzu ga 'yan majalisunmu sai mota suke hawa, su suke ganin mu ba ma ganin su, su fice mu mu je gidansu su zuba mashaya su kama dukan mutane ma ba ma sa so a gansu. Wannan bala'i wanne iri ne? Waɗanne irin mutane muke zaɓa a ƙasar nan? 'Yan labai, muna cikin bala'i, bala'in ya addabe mu. A bara waccan ₦2,000 ke isata, amma a yanzu ₦5,000 ke isata, kuma ba na samun 1,000. Na rasa inda zan saka kaina. Me nema ne ni a bariki a kudu ƙasar Yaraba, ido na ya waye.
Gashi a baya bayan nan fetur ya ƙara a ƙasa da awa 48, fetur ya ta'azzara al'amura. Ca nake zaka shafa kan magana fetur ɗin, kuma na ji ka tafi taɓo baya.
Ranka ya daɗe, magana shafa fetur, fetur ɗin nan tuni ake cewa zai sako, zai sako, ba mu taɓa samun fetur a matsayin an samu wani abu ma a riƙa cewa wai fetur yau ya sauka. Yau ga fetur tafiyar ₦100 ta koma 1,000. Mun rasa ma me za mu ce, wai fetur ya yi tsada. Mu fetur ɗin nan da hukumar ƙasar nan ta dogara da shi, su suke jin daɗin shi koko talakawa? Mu ba mu san masu jin daɗin fetur ɗin nan ba a gun talaka.
Kawo yanzu dai binciken da Taska ta yi game da gidajen mai da ke a sassan ƙasar nan ya tabbatar da cewa farashin mai hawa uku yake faruwa a faɗin ƙasa, biyo bayan samun farashi daga kamfanin samar da mai na NNPC Nigeria PLC da ke fita a kan ₦1,000 ba kaɗan, sai kuma farashin manyan dilolin man fetur da ke sayarwa a 1,000 da ɗori, yayin da farashin kuma 'yan bumburutun 'yan kasuwar fetur ke tafiya daga 1,300 da 400 zuwa abin da ya sawaka. Fatan Taska Allah ya shiga lamarin ya kuma sa a wanye lafiya. Aliyu Halilu Ahmad Getso a Taskar Labarai.
To an gaida ɗan Hausa, Allah kuma ya kama mana sauƙi. Masararo, har yanzu dai muna kan wannan al'amari na tashin goron zabi da man fetur ya yi a wannan ƙasa, a yanda al'ummar wannan ƙasa ke faman kuka game da halin matsi na rayuwa, kama daga kan abin da za a kai bakin salati da kuma kuɗin maganin larure-larure, kwatsam kuma Sai ga tashin kuɗin man fetur a wannan ƙasa tamkar babu gobe. Wohoho, ɗan Najeriya kenan, kura dabbar Wahabu. Kada in ja ku da nisa, ga wakilin Taska Abdulhamidu Mu'azu Suleiman ya zagaya cikin gari ya kuma haɗa mana rahoto game da tsitsitsi da wai-wai-wai da ake fama game da wannan tashin farashin kuɗin man fetur.
Sunana Nafisa Ali Muhammad. To kuɗin mai yayi tsada, nan zuwa Brigade bai fi ₦100 ba, amma yanzu ana ce mana 200, 150. To mu kuma 'yan makaranta ne, ba wani kuɗi muke samu ba da zai dinga isan mu har mu hau a daidaita. Shi yasa muka ga gwara ma mu dinga taka kafar mu. Muna neman gwamnati ta taimaka mana ta sassauta mana kuɗin wannan man da ake biya mu dinga hawa a daidaita, saboda muna shan wahala yanda muke tafiya.
Khadija Muhammad. Abin da yasa muke tafiya a ƙasa, masu adaidaita ne ba sa son ɗaukar mu, saboda in sun ce mu ba su kuɗin adaidaita ba ma ba su da yawa. Kuma muka san ba kuɗin makaranta ake ba mu da yawa ba, gashi yanzu mai yayi tsada, dole mu yi trekking.
To ba wai ɗalibai kaɗai wannan al'amarin ya shafa ba, hatta su kan malaman nasu sun ce gwamnati ikon Allah.
Wannan ƙara-ƙaran kuɗin mai da aka samu a halin yanzu ba. Dama dai in aka duba za a ga cewa ƙara fuskantar matsi na rayuwa da kuma shi ɗin ma dai ana ta danganta shi da abubuwan da suka shafi har da hauhawar farashin kuɗin man da ake samu, ga wani sabo ya zo ya ƙara akan wanda da ake da shi a baya, wanda tabbas wannan dole ya shafi a ba ma masu zuwa makaranta ba, har masu zuwa aiki da sauransu ɗin.
Abdulhamid Mu'azu Suleiman a Taskar Labarai.
To Abdulhamidu, Allah ya kawo mana sauƙi. To a daidai lokacin da masu ƙoshin lafiya da samun damar zirga-zirga ta nan da can domin dai neman ɗan abin kaiwa bakin salati ke faman ƙorafin tsanani daga shugabannin wannan ƙasa ta Najeriya. Su ko wasu bayan Allah maridan, wato dai marasa lafiya da ke kwance a gidajen asibiti, ba kukan komai suke ba, face kukan abin da za su sayi magani. Su dai kawai fatansu su ji suna numfashi a doron wannan duniya ta Maliki Yawmiddin. Kamar da yadda Amina Bello Muhammadu Hausawa ta tattauna da wasu marasa lafiya da suka kawo takaddun neman ɗauki gidan wannan rediyo na jihar Kano.
Tabbas wannan batu haka yake, Ogan Taska, dama ita duniya haka take. A daidai lokacin da wani ya ci ya ƙoshi, wani ko yana can yana neman koda lomar tuwo ce, yayin da kuma wani ya mutu a lokacin wani ya duro duniyar. Mai sauraro, har kullum da kirarin nan da ɗan Hausa yake cewa mai lafiya ɗan gata, domin kuwa sai da lafiya zaka rinƙa yunƙurin ƙwatar haƙƙinka da baki ko kuma da ƙarfin tuwo. Shi kuwa maridi mara lafiya da yake kwance magashi yana asibiti, babu abin da yake iya yi sai neman sauƙi. Sauƙin kenan da a yanzu haka wasu marasa lafiya suke neman ragowar mawadata waɗanda suke da ikon tallafawa masu buƙata da su agaza wa rayuwarsu da ɗan abin da za su siyi magani. Kamar dai yadda wata baiwar Allah mai fama da lalurar kansar mama ta ce suna kwance a asibitin Murtala da ke nan Kano, ana kuma neman ₦30,000 domin yi mata aiki, amma dai ba su da halin waɗannan kuɗi. Haka batun yake ga Malama Ummi Garba mai fama da lalurar ciwon baya da bayanta ya karye, wacce ake neman 1,238,000. A yanzu haka ta samu 1,130,000. Ita ma dai tana neman taimakon ku. Shi kuwa wannan ƙanƙanin yaron mai kimanin shekaru 5 a duniya, ciwon zuciya ne ke damunsa. Mahaifiyarsa kuma ta shigo ɗakin Taska tana sumbatu, inda take cewa yaron baya iya bacci, ƙafafuwansa suna yi masa ciwo, kwana yake baya iya bacci in ciwon ya motsa. Ita ma dai tana neman taimakon ku. Mai sauraro, a daidai da haƙuri da mu, ɗakin Taska tamkar hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafen masu lalura yake, kamar dai yadda wata baiwar Allah ta shigo tana ta faɗin zantuttuka kamar haka.
Muna neman taimako gurin al'umma masoya Annabi Muhammad. An tafi an banni da yara guda uku ƙananu, sun tafi Katsina wajen gaisuwa, an je an yi kidnapping ɗin su, an kai miliyan 2 za a karɓo shi. Gashi yanzu ba mu da abincin da za mu ci, yau kwanan su 14.
To fatan mu dai Allah ka taimaki masu taimako ka kuma ƙare mu da lafiya. Amina Bello Muhammad Hausawa a Taskar Labarai.
To Amina, Allah kawo musu ɗauki. Masu sauraro, shirin Taskar Labarai kuke sauraro daga sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano. Kafin kuma shirin na Taska ya ɗora, bari mu sake waiwayar sashen 'yan talla.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على رحماء بينهم.
Mai girma Makama Gado da Masun Kano, Alhaji Aminu Ahmad Mai Turare, a madadin shi kansa da iyalansa, yana taya dukkan al'ummar musulmi murnar zagayowar watan da aka haifi fiyayyen halittun Allah, shugabanmu annan Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Da fatan Allah ya karɓi dukkan ibadu da addu'o'in da za mu gudanar a cikin wannan wata, ya ƙara mana kusanci da annabin rahama, ya ba ƙasar mu zaman lafiya, darajar annan Muhammad sallallahu Alaihi wasallam, kuma Allah ya maimaita mana, amin. Sanarwa daga 'ya'yan Makama Gado da Masun Kano, Abdulkadir Aminu Ahmad, Imamu Malik Aminu Ahmad, Kamaluddin Aminu Ahmad, Nasiruddin Aminu Ahmad, Abdulsalam Lasmar Aminu Ahmad, Muhyiddin bin Arabi Aminu Ahmad, Sheikh Junaidu Aminu Ahmad da Abaya Zidal Basdami Aminu Ahmad.
Ina taya gona don shirin noman rani aka ce mun ka saye ta. Na ce to ai ban yi mamaki ba, domin kai makocina ne a gona, kuma na ga bana amfanin gonarka ya ninka a kyau.
Hajji Nura kenan, ai sirrin yana cikin sabon ingantaccen takin zamani, wato solar fertilizer, katafaren kamfani ƙarƙashin shugabancin Alhaji Sunusi Muhammad Garin Malam. Kamar yadda ka ga masara ta yi gurza-gurza, shinkafa, dawa da gero, alkama, yabanya ta yi kyau. Ina sa ran bana sai na karɓi rawanin sarkin noma na karkaranmu.
Yo ai ne baka bani nawa haƙƙin makwabtaka ba.
To buɗe kunnuwanka, Solar Fertilizer and Chemical Product yana zuwa a nau'in NPK 15-15-15 da NPK 27-13-13 sai kuma NPK 20-10-10. A kamfanin suna da sinadarin da ke ƙara wa yabanya kyau da kuma kashe kwari. Bugu da ƙari, an yi wa takin da sinadaran tsarin da za su bunƙasa amfanin gona don noman rani da na damuna.
Kuma a nan Kanon Dabo kamfanin yake?
Yana nan a lamba 21 Jigiriya Adejo Road, unguwar 'Yan Kaba, ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kanon Dabo. Ko kuma cikin sauƙi ka kira 08123711111.
Ka ce dai bana noman rani, salad da tattasai ba magana.
Da kuma tumatir luɓa-luɓa. Solar Fertilizer and Chemical Products, haɓaka noma da tattalin arziki.
Tubar kamar dawa. Yanzu kuma sai rahoton ƙungiyar nan ta Wofan, inda ƙungiyar Wofan ɗin ƙarƙashin jagorancin Hajiya Dr. Salamatu Garba da haɗin gwiwar gidauniyar Mastercard Foundation suka shirya taron ƙulla zumunci na shekara-shekara domin da tantance nasarorin da 'ya'yan ƙungiyoyin Wofan ɗin suka samu, tare kuma da musayar ra'ayi a tsakaninsu don kawo ci gaba, wanda aka gudanar a jihohin Bauchi da Abuja, inda kuma jihohin Kano da Kaduna da Jigawa da Gombe suka halarta. Har ma suka bayyana jin daɗin yadda Wofan take bunƙasa tattalin arzikin mata da ma matasan Bauchi. Hakan ya sa kuma hakimin Birshi da ke jihar Bauchi ya ba da sarautar jarumar Birshi ga shugabar ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba. Da Yabu Umar Mai Rano na tafa da ci gaban wannan labari.
Wakilin hakimin na Birshi, Alhaji Lawan Ahmad, ya ce ba su da bayanin da zai iya lasafta alkhairin da Wofan ta kai musu ga al'umma.
Allah ya taya ta riko, ya mata albarka, ya yi wa zuriyar ta albarka, ya sa ta gama da duniya lafiya.
Shi kuwa wakilin Wofan na jihar Jigawa, Alhaji Arab Sabo Aujara, shine ya miƙa godiya a madadin shugabar ta Wofan, Hajiya Dr. Salamatu Garba.
Gashi an bata wata sarauta wacce take didde a yanayi ne irin na mutanen Birji, sun ga cewar ya kamata ya kasance cewa su karama ta, ba ita ta zo ba, ba komai ba, wata kilma wanda ya karama ta ma bai taba ganin ta ba, kawai ayyukan.
A ɓangaren mahalarta taron na ƙulla zumunci da tattauna dabarun ƙarin nasara wanda aka gudanar a Bauchi da Abuja, Hajiya Bilkisu Isyaku daga jihar Jigawa ta faɗi abin da ya fi daɗaɗa mata.
Bauchi tana ɗaya daga cikin garin da ban taɓa ziyarta ba a rayuwata ta duniya. Amma yau a dalilin Wofan na ziyarci jihar Bauchi, haɗu da mutanen Gombe, to gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske, kuma an samu ci gaba sabida na ji irin abubuwan da mutanen Bauchi suke yi.
Shi kuwa Sama'uddin Aliyu daga Kadawa a jihar Kano yana cikin mahalarta taron kuma ya yi ƙarin bayani.
Daga cikin makasudin wannan taro shine kamar za mu ɗan yi bibiya akan ayyukan da muka yi a baya na ajiji irin wa jiha kaza ya abin su ya kasance, jiha kaza ya ayyukan su ya kasance, da kuma yadda za mu tunkari aiki na shekara ta gaba.
Ɗayyabu Umar Mai Rano, Taskar Labarai.
To sannu malam, to Malam Ɗayyabu, mu ma muna taya Hajiya Salamatu Garba murnar wannan sarauta. Allah ya kama. To kafin kuma makarkare shirin namu na Taska, masu sauraro, ana cigiyar wata Sadiya Haruna, wacce aka ce ta fito daga Maidila gidan Bulan Bello zuwa Ɗan Agundi tun a ranar Asabar 1 ga watan da muke ciki. Sadiya kuma an ce baka ce gajeriya, sanye take kuma da atamfa ruwan goro da mayafi ja mai ɗigo-ɗigon baƙi. Tana da shekaru 25 kuma tana da rangwamen hankali. Idan Allah ya sa an ga Sadiya, to sai a kai ta Mai Dila gidan Bulan Bello da ke ƙaramar hukumar Kumbotso, ko kuma dai a tuntuɓi waɗannan lambobi: 09042619007 ko kuma 08031817088. Allah ya sa a dace. To duka duka kuma da haka ne muka baka ƙarshen shirin na Taskar Labaran a wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon jihar Kano, da wakilan mu kaf da kuka ji muryoyinsu, Rilwan Idris Malikar Garu, Aminu Garba Ɗahiru, su ne dai suka sanya idanu domin ganin shirin ya zo gare ku tsab kamar yadda ake da buƙata. Hussein Kabir Minjibir nake cewa, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya ƙare mu da lafiya.